أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات.
Na'am.
ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka ya ce, haƙiƙa mun karrama banu Adama, haƙiƙa mun darajanta ‘ya'yan Adamu, haƙiƙa mun fifita, mun ɗaukaka darajar bil'adama. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, kuma muka ɗauke su suka yi tafiya akan tudu, muka kuma ɗauke su akan abun hawa a cikin ruwa. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma muka azurta su daga abubuwa masu daɗi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, sa'annan kuma muka fifita su, muka ɗaukaka su sama da sauran abubuwan da muka halitta da yawa, ɗaukakawa mai yawa. Walaƙad karramna bani Adama, Allah yana rantsuwa cewa haƙiƙa tabbas ya rantse ya ɗaukaka darajar bil'adama. Karramna ma'anarsa faddalna. Duk da cewa waɗansu malaman sun ce da karramna na farko da wa faddalnahum ala kathirin na biyu duka ɗaya ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, karramna daban, faddalna kuma daban. Kana iya ɗaukar faddalna ka fassara karramna da shi, amma faddalna da ta zo ta biyu ita kuma tana da ma'ana ɗori akan wannan ma'anar. Cikin masu wannan ƙarin bayani hadda Fakhruddin Razi yake cewa haƙiƙa mun fallala banu Adama ta hanyar ba su waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi ɗabi'a ta halitta, sai muka fifita su akan sauran halittu. Idan ka kalli irin halittarsu, babu wanda ya kama da su sai su kaɗai. Amma jinsin dabbobi za ka ga waɗanda suke kama da juna, amma su a jinsin bil'adama su kaɗai ne irinsu. Sa'an nan kuma Allah ya ba su waɗansu abubuwa na ɗabi'a na halitta irin wanda bai ba waɗansu ba. Ya ba su hankali sama da irin yadda ya ba wa waɗansu, waɗanda su suka sani kuma suke mu'amala da su. Ya ba su harshe na yin magana da iya yin bayani kowa ya fahimci me kake so, irin yadda ba a ba wa sauran ba.